Assalamu alaikum. Suna Nasir Fil Hashim Gumel. Ga takaitattun labaran duniya.
A Birtaniya, tsohon ministan shari'a Michael Gove ya bayyana ra'ayinsa na tsayawa takarar shugabancin jam'iyyar 'yan mazan jiya ta Conservative Party bayan da ya janye goyon bayansa ga Boris Johnson. Jami'ai a Isra'ila sun harbe wata mata har lahira bayan da aka ci ta yi ƙoƙarin caka wani jami'in ɗan sanda wuƙa, kwana ɗaya kenan bayan da aka kashe wata yarinya 'yar Isra'ila mai shekaru 13 da wuƙa. Babbar kota Austria ta bayar da umarnin sake zaɓen shugaban ƙasa bayan da aka yi kukan an yi maguɗi a ƙidayar ƙuri'un da aka yi. Sai kuma Hong Kong, inda dubban 'yan rajin dimokuraɗiyya suka hau tituna a zanga-zanga da ta zo daidai da ranar bikin cika shekaru 19 da samun kware-kware 'yanci da ƙarƙashin mulkin China. Daga ƙarshe, a Australia, Firaminista Malcolm Turnbull da shugaban 'yan adawa Bill sun taƙaita kamfen ɗinsa a birnin Sydney.
Labaran duniyan kenan, sai Allah ya sake.